In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu, alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki, Husna ne zan kula da ke. Da sanda kika min nisa ba za na iya komai ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Abdullah ya samu abin da yake so daga gurin Husna, nan ya fara bata labarin wane ne shi, har irin abubuwan da yake aikatawa marasa kyau. Nan yake bayyana mata cewa tun ranar da ya ganta a ɗakin hajiyarsu ya ji ta kwanta masa, amma bai iya cewa komai ba. Sai kuma iyayensa suka yi masa gata wajen ɗaura masa ita, amma sai ya watsa musu ƙasa ido duk da tarin haƙurin da suke da shi a kansa. Sannan ya ce don Allah kar ta bar shi saboda munanan ɗabi'unsa, domin ya rantse da Allah soyayyarta ta cika ƙirjinsa sosai. Haka dai Abdullah yake ta famar roƙon Husna akan ta tallafe shi kada ta rabu da shi saboda munanan ɗabi'unsa. A nan da muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Asma'u ta katse shi da faɗawa jikinsa tana kuka take faɗin, Allah ne ya jarabce ka domin ya gwada imaninka, yaya Abdullah. Insha Allah komai zai wuce kuma Allah zai yafe maka duka laifukanka. Haka su Hajiya za su yafe maka. Ba zan bar ka ba, insha Allah zan zauna da kai cikin kowane yanayi. Ta faɗa tana kuka sosai. Gangame ta Abdullah yayi yana sakin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya yana tusa kansa a wuyanta. Sun daɗe a haka sannan ya ɗago ta yana share mata hawaye yana faɗin, kuka? Ya kamata ki daina kuka haka, kin ji? Tunda kin ce ba za ki bar ni ba. Da sannu komai zai zama daidai. Jan kumatunta ya yi, ita ko ta shagwaɓe fuska sannan ta ce, kai ma ka daina kukan to. Murmushi ya saki ya ce, ni kuka nake yi? Ai ban sani ba. Ya faɗa cike da zolaya. Hannu ta sanya tana share masa ƙwalla, shi ko yana ta kallanta cike da sha'awa. Hannunta ya riko yana faɗin, lokaci ya tafi mai Husna, ya kamata mu tafi. Yau za ki tare a gidan mijinki, babu zaman gida yanzu ko? Da mamaki Asma'u ta kalle shi sannan ta ce, yau kuma? Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, eh, ko ba za ki bi ni ba? Shiru ta yi sannan ta ce, ina zan koma? Na zata gidanmu za ka maida ni. Hancinta ya ja sannan ya ce, kin je ki da wata magana. Gidanki zan wuce da ke can Port Harcourt, ko ba kya so? Ido ta zaro ba ta yi magana ba. Ganin abin da ta yi ne ya sa ya ce, kin tsorata ne? Ba kya son can ɗin ne? To za ki Bauchi? Ido ta sakar masa sanan ta ce, eh, amma ban yi sallama da kowa ba. Abba na bai sani ba. Miƙewa ya sa hannu yana ɗago ta ya ce, ba ki da matsala da wannan. Yanzu za mu biya na yi masa bayani. Daga nan sai ki ɗauko abubuwan da za ki buƙata. Sauran kuma kawai ki yi musu waya. Raura Asma'u ta yi da ido bata samu zarafin magana ba. Ya ɗauko jakarta ya miƙa mata tare da wayarta yana faɗin, kina da miss calls da yawa. Karɓa ta yi, shi kuma ya riƙo hannunta suka fito daga ɗakin. Dama already da hijabi a jikinta wanda ta yi sallah da shi. Ɗakin ya saka wa key ya kulle. Ganin yadda take tafiya ne ya sa ya ɗauke ta cak ya sako da ita ƙasa. Bai dire da ita ko'ina ba sai a bakin reception. Kunya ne ya kama ta, ga mutane na ta kallon su. Sunne kanta ta yi akan ƙirjinsa. Key ɗin ya miƙa musu sannan ya fice yana rungume da ita. Emeka da ke cikin mota ya sha barci har ya tashi ba su fito ba. Ya fita ya je ya sai abinci ya ci. Ya dawo motar kenan ya ga fitowarsu. Da hanzari ya fito daga mota ya zo ya buɗe musu gidan baya suka shiga. Sannan ya rufe ya koma ɓangaren direba ya shiga ya ja suka bar harabar hotel ɗin. Asma'u ke taiwa Abdullah kwatance, shi kuma yana gaya wa Emeka dan bai yarda ta yi masa bayani da kanta ba. Cikin ikon Allah sai ga sa ƙofar gate ɗin gidansu inda suka iske Abba tsaye shi da baban Aisha suna magana. Da alamu tun bayan fitowarsu daga masallaci ne suke tsaya wajen. Gaban Mawu ne ya faɗi. Cikin rawar murya ta kalla Abdullah sannan ta ce, na shiga uku, ga Abba can. Ta faɗa alamun tsoro sun bayyana gare ta. Kallon sa Abba yayi sannan yayi murmushi yana faɗin, to shine me? Mijinki ne fa, ba wani can daban ba. Bari mu je, ni zan yi masa bayani. Ya faɗa kai tsaye yana riƙo hannunta. Lokaci ɗaya ya buɗe murfin motar ya fito tare da Asma'u, wanda carab suka haɗa ido da Abba da baban Aisha, domin tun sanda motar ta tsaya ƙofar gidan ta ja hankalinsu. Jikin Asma'u na rawa ta fasge hannunta ta yi gaba, amma sai zafi ya tsirga mata jikinta. Cikin sanyin jiki da kasala ta ƙarasa ga su Abba. Abdullah na biye da ita a baya yana murmushi saboda ganin yadda take tafiya. Rankwafawa ta yi tana gaida su Abba. Abban Aisha ne ya amsa yana kallon ta sannan ya ce, ki Asma'u, motar wa kika fito yanzu? Waye wannan? Kafin Asma'u ta samu bakin magana, Abdullah da ke bayanta ya ce, ni ne Abba. Ya faɗa cikin alamun jin kunya yana durƙusawa. Abba na kallonsa da mamaki ya ce, kai ne wa? Ɗan saurayi, ban gane ka ba.
Asma'u ko ganin Abdullah ya ƙwace ta yasa ta faɗa gida da sauri tana sakin ajiyar zuciya. Shi ko Abdullah kansa ya shafa da babu hula. Duk kunyar ƙananan kayan jikinsa sun kama shi. Cikin kamala ya ce, "Abdullah ne Abba." Ya faɗa yana sunkuyar da kai. Abba da baban Aisha suka kalli juna. Sai da Abba ya ƙara kallon Abdullah da kyau sannan ya gane shi. Domin ranar ɗaurin aure ne kawai ya taɓa ganinsa. Shi ma a cikin manyan kaya ne, saɓanin na yau a cikin ƙananan kaya. Abba ne ya ce, "Oh, ko Abdullah na Bauchi mijin Asma'u?" Kan Abdullah na ƙasa ya ce, "Eh, ni ne Abba, na same ku lafiya?" Abba da baban Aisha suka amsa da lafiya lau. Sannan Abba ya ce, "Masha Allah, sannu shekaran jiya kuwa muke zancen ka da mahaifinka, ya jikin naka?" Cikin muryar kamala Abdullah ya ce, "Na warware Abba." Abba ya ce, "Masha Allah, abu yayi kyau." Ya faɗa muryarsa na nuna jin daɗin da yake ciki. Abdullah ya ce, "Dama Abba na zo tafiya da Husna na ne, za ta tare a gidan mijinta, kuma Abba a yi haƙuri da abin da ya faru a baya, Allah ya sa ban yi laifi ba." Abba ya ce, "Ko ɗaya, dama ai me take jira, an ɗaura aure sai tarewa a gidan mijinta, domin shine martabar kowace mace. Babu komai, ko Malam Wada?" Baban Aisha ya ce, "Haka ne kam, dama ai shi ya fi cancanta da ya zo ya ɗauki matarsa, tunda dai ga yadda abubuwa suka faru." Abba ya ce, "To bari na shiga cikin gida na sanar da iyayenta, yanzu za ta fito ku tafi kaji?" Abdullah ya ce, "To Abba," sannan ya miƙe tsaye. Dan zare Abba ya faɗa gidan yana kwala wasu Umma kira. Asma'u tana shiga tsakar gidansu ta ci karo da Umma. Ta gaishe ta amma sai bata amsa ba, ta koma tana binta da kallon mamaki. Ganin da Ma'u ta yi Umma na kallonta daga sama har ƙasa sai ta tsargu ta fara ƙoƙarin haɗa tafiyarta. Amma duk da haka sai da Umma ta fahimci wani abu. Salallami ta fara yi, Ma'u bata kula ta ba, ta buɗe ɗakinta ta faɗa. Jin salatin Umma ya fito da mama da anta amarya har da mahajiya iya suna tambayar ta lafiya. Karkace baki ta yi tana faɗin, "Ni da yar nan ne Asma'u, tun jiya da yamma ta fita daga gidan nan amma sai yanzu take shigowa da uwar ranar nan. Abin da ya bani tsoro shine gani ne tana tafiya kafarta a gwale kamar wacce namiji yayi wa aika aika." Hajiya iya ta taɓe baki tana faɗin, "To ai ba abin mamaki bane, an saba gantali. Wallahi ban yi mamaki ba wani namijin ta kaiwa kanta, domin kuwa ai an daɗe a gida." Anta amarya ce ta dafe ƙirji tana faɗin, "Haba Umma, wannan wace irin magana ce? Kin fi kowa sanin Asma'u wannan ba halinta bane ko a baya, balle yanzu da take matsayin matar aure." Wani kallon Umma ta jefa mata. Asma'u ko na ciki tana ji murmushi kaɗai ta yi tana ɗauke hawayen fuskarta. Kayan da take haɗawa dama duka akwatunanta Abba ya ce a kawo mata ɗakinta. So abubuwanta masu muhimmanci take ɗiba tana sakawa a cikin akwatunan nata na gida. Cikin wannan halin ne ta ji muryar Abba ya shigo. Kafin su yi magana ya ce, "Halima da Mariya, ku taimaka wa Asma'u ta haɗa kayanta, ku fito da akwatunan nan nata. Yau dai Allah ya nufa ga mijinta can a waje ya zo tafiya da ita." Umma ta zaro ido ta ce, "Mijinta kuma?" Hajiya iya ko cewa ta yi, "Mijinta? Au dama bai sake ta ba?" Abba ya kalle ta yana faɗin, "Wace irin magana ce haka iya?" Ta bai baki ta yi bata yi magana ba. Anta amarya kuwa cike da farin ciki ta shiga ɗakin Asma'u tana kiran sunanta. Abba ko juyawa yayi yana faɗin, "Ke Asma'u, ki yi hanzari dan kar ki bar shi yana jira, kin ji?" Umma kam jiri ne ke ɗibanta, mama kuwa ta koma ɗaki. Umma da yana tsaye kamar an dasa ta. A gaban idanuwanta anta amarya ke ta fito da akwatunan Asma'u. Sai gashi sun fito tare. Ma'u ta canja kaya zuwa wata bakar baya. Ta yana gyalar rigar a kanta tana rataye da wata bakar jakarta. Wayar tana hannunta har ƙasa ta duka tana faɗin, "Umma, Hajiya, zan tafi." Umma kalanta take cike da bakin ciki ta kasa magana. Hajiya Yako ta bai baki ce tana faɗin, "Uhum. To Allah ya sa kada bayan an tafi kuma a dawo." Asma'u ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu iya, insha Allah tafiyar kenan, da yardar Allah na yi ban kwana da zaman gidanmu. Sai dai na zo na ɗan wani lokaci na koma na tafi." Ta faɗa tana miƙewa. Mama ce ta fito sanye da mayafi tana faɗin, "Allah sarki Ma'u, komai na da lokaci." Ta faɗa tana ƙarasawa gare ta ta riƙo hannunta. Sai ga Ammi ta shigo da murnarta ta rungume Asma'u tana mata guda a kunne. Anta amarya da ke tsaye ta sanyo hijabi ta fara jidan akwatuna tana faɗin, "Mama, ku ɗauko don Allah mu fita da shi waje." Tana fita mai gadi ya amshe ta ya fita da shi inda Abdullah ke tsaye a gefen mota. Hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa ya tsira wa ƙofar gidan nasu ido yana so ya ga ta inda Husna za ta bullo. Saba ko na gefe a tsaye. Ganin mai gadi da akwatuna guda biyu ya sanya Emeka fitowa ya buɗe boot ɗin motar. Mai gadi ya saka a ciki. Komawa ya yi, nan ya da mama ita ma ta ɗauko. Ya karɓe ta, shi ya kwaso duka sauran kayan. Emeka na karɓa yana sakawa a cikin boot. Ammi da Anta Amarya da mama su ne suka fito da Asma'u, wacce ta ji tana kuka, ta ma rasa kukan menene, shin na farin ciki ne ko kuwa akasin haka?
Umma kuwa saboda baƙin ciki da hassada da ƙyashi sai ga ta ta fito, domin gani take yi kamar ƙarya ne ba gaskiya ba. Abdullah gaishe da su Ammi yayi, suka amsa masa cikin sakin fuska. Sannan ya matsa suka saka Ma'u a cikin mota suna mata fatan Allah ya kai su lafiya. Abdullah har wajen Abba ya koma ya yi musu sallama. Sannan ya komo ya shiga baya inda Ma'u ke zaune tana kuka. Har Emeka ya ja mota, Sami na ɗaga musu hannu cike da murna har suka fice daga layin. Umma na baya lokacin da motar sa Abdullah ta bar wajen. Saboda baƙin ciki wajen juyawa ta shiga gida sai da ta haɗa goshinta da bango. Tsabar ba ta gani saboda bala'in baƙin ciki da hassada. Kimanin ƙarfe 7:30 na dare suka isa Bauchi, lokacin har an sallame sallar magariba. Hone Emeka ya zuba ƙofar makeken gate ɗin gidan sa Abdullah. Da gudu mai gadi ya zo ya wangale musu gate ɗin suka silala ciki. Asma wacce ke kwance a bisa ƙirjin Abdullah tun barawar su dutse ya ɗan fara shafa fuskarta yana faɗin, "Husna, mun zo." Da ƙyar ta buɗe ido, jin mota ta tsaya ne ta ce, "Mun iso ne ya Abdullah?" Kai ya ɗaga mata sannan ya ce, "Ƙwarai ko, sarkin bacci kuma sarkin kuka," ya faɗa da sigar zolaya. Tura baki ta yi sannan ta ɓalle murfin mota ta fito tana riƙe da jakarta. Shi ma Abdullah fitowa ya yi. Mai gadi da ya fahimci Abdullah ne da gudu ya ƙaraso yana gaishe shi. Ya amsa fuskarsa babu walwala kamar ba yanzu yake murmushi ba. Asma'u bata tsaya ba, ta nufi cikin gida tana tafiya a hankali saboda rauninta. Domin kuwa idan ta yi tafiya da sauri sai ta ji zafi. Sallama ta doka babban falon gidan wanda babu kowa sai ƙarar talabijin. Sashen malam ta kalla ta ji shi ma ƙarar talabijin ɗin daga ɓangarensa. Ta fara tako zuwa ɓangaren Hajiya. Sai ga maman Fati ta fito daga ɓangaren ta za ta je falo, suka yi kicibis da Ma'u. Cike da mamaki take kallon ta sannan ta ce, "Ma'u?" Asma'u kanta na ƙasa ta ce, "Na'am mama." Baki maman Fati ta kama sannan ta ce, "Na shiga uku, daga ina kike da wannan daren kuma baki kira waya kin ce kina tafa ba?" Murmushi Ma'u ta yi sannan ta ce, "Ba ni kaɗai ba ce mama, tare muke da ya Abdullah yana waje." Ido maman Fati ta zaro cikin mamaki ta ce, "Wane yaya Abdullah? Ko bafa kike nufi?" Kai Asma'u ta ɗaga mata za ta sake magana kenan sai ga Abdullah ya sawo kansa falon bayan ya umarci mai gadi da ya sauke Emeka a ɓangaren sa kafin zuwa gobe. Maman Fati da mamaki da al'ajabi suka mamaye ta, kasa magana ta yi. Tana kallon Ma'u tana kuma kallon Abdullah kamar wacce ta warke daga makanta. Murmushi Abdullah yayi yana karasawa kusa da Ma'u. Rankwafawa yayi yana faɗin, "Mama." Sai kuma rauni ya shige shi yayi shiru, idanuwansa na canja launi. Ai sai maman Fati ta riƙo shi ta saki murya tana faɗin, "Hajiya, Malam, ku fito ku ga ikon Allah, ku zo ku gani. Kai Allah abin godiya." Ta karasa kusa da Abdullah tana ta faman shafa fuskarsa. Da ke Hajiya zaune take a falo tana kan darduma bayan ta idar da sallar magariba tana addu'o'i, kamar a mafarki ta ji muryar maman Fati tana kiran sunanta da na malam. Dan zare ta miƙe, ko hijabin jikinta bata cire ba, ta fito da gudu. Haka malam da sauri ya fito yana gyara zaman gilashin idonsa domin lokacin yana karatu ne. Haka su Fati da su Mahmud da suke ɗaki suna homework su ma suka firfito. Sai dai duka tambayoyin su Hajiya ya makale ne lokacin da suka ci karo da Abdullah da kuma Asma'u. Malam ƙurawa Abdullah ido yayi yana kallon sa, haka ma Hajiya. Mama Fati ne ke faɗin, "Yanzu na ga sun shigo wallahi shaida Ma'u." Hajiya cike da hawaye idanuwanta ta ƙurawa Abdullah ido, sannan ta kaɗa kai ta juya da hanzari. Abdullah ya taka zai bi ta. Malam ya dakatar da shi da faɗin, "Kai Abdullah." Waigowa yayi idanuwansa sun koma jawur. Ganin malam tsaye yana kallon sa yasa ya tafi da gudu gare shi ya faɗa jikinsa. Lokaci ɗaya yana kuka yake faɗin, "Malam, idan kuka ƙi yafe min wallahi zan ƙara lalacewa. Rayuwata za ta shiga garari fiye da na baya. Yafiyar ku a gare ni da addu'ar ku gare ni ita kaɗai nake buƙata a halin yanzu. Don Allah ku yafe min, ba ni da masaniyar abin da ya faru." Ya faɗa yana jin jijiyoyin kansa na miƙewa. Bayan sa malam yake bubbugawa alamun lallashi sannan ya ce, "Kar ka damu, mu iyayenka ne, ba za mu taɓa gudunka ba. Mun yafe maka, ko ita ma ta yafe maka. Ɓacin rai ne kawai, kar ka damu. An jima kaɗan za ta sakko. Na ganka da Asma'u, ina ka ɗauko ta?" Ɗago kansa ya yi sannan ya ce, "A gidansu. Na ɗauko ta ne ta tare a gidan mijinta domin na nuna muku na canja, na fara dawowa Abdullah na da." Murmushi malam ya saki sannan ya ce, "Good news, masha Allah, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu." Ya faɗa yana dafa kafaɗar Abdullah sannan ya kalla Asma'u yana faɗin, "Habiba, duk kawaicin ne kika bar ta a tsaye?" Ya faɗa yana yar dariya. Da sauri Asma'u ta gaishe shi. Maman Fatiko bata yi magana ba ta wuce kicin tana faɗin, "Ban gane ba. Ai gidan ba bakonta bane." Murmushi Asma'u ta yi sannan ta nufi ɓangaren maman Fati. Malam da Abdallah suka bi ta da kallo. Malam ne ya katse Abdallah da faɗin, "Ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri, ka sanar da ita ga Ma'u ka ɗauko. Na san za ta yi farin ciki." Yadda kai yayi sannan cikin sanyin jiki ya fara tako zuwa ɓangaren Hajiya. Malami bishi da kallo har ya shige ɓangaren Hajiya. Shi ko ya koma yana faɗin, "Alhamdulillah."
Da sallama Abdallah ya shiga bedroom ɗin Hajiya, sai ya same ta zaune a gefen gado tana share ƙwalla. Ƙarasowa ya durƙusa a gabanta yana kallonta, sannan ya riko duka hannayenta yana faɗin, "Please Hajiya, ki gafarce ni, kina mun kuka so kike in shiga bala'i fiye da wanda na shiga a baya. Ki yi murna, Abdallah ya fara dawowa ainihin Abdallah Muhammad Azaransa. Hajiya, ga ma'unki can, na je har gidansu na ɗauko ta. Gobe za mu tare a gidanmu. Hajiya, na yi miki alƙawarin zan riƙe Ma'u da amana. Idan na cutar da ita daidai da rana ɗaya, Allah ya mata sakayya." Hajiya na kuka ta miƙe ta ɗago Abdullah ta rungume shi tana faɗin, "Ban taɓa riƙe ka raina ba baffa, kullum tsakanina da kai addu'a ne akan Allah ya ƙwato ka daga hannun wannan shaiɗaniyar matar taka. Na yafe maka, na ji daɗin ɗauko Ma'u da kai baffa, Allah ya albarkaci aurenku. Gobe da safe sai ku koma gidanku tunda yanzu dare yayi." Saboda murna baffa bai san lokacin da ya yi wa Hajiya kiss a gefen kumatu ba. Ƙeyarsa ta make tana dariya, shi ma dariyar yake yi, sannan ya fito da wayarsa yana kiran lambar Ma'u. Asma'u wacce idar da sallar ta kenan na la'asar ɗin da ta kubuce musu da magariba, tana zaune tana azkar, Maman Fati yana gefe tana gyara kayan su Fati. Amma rabin hankalinta na kan Asma'u wacce take kallonta cike da farin ciki da murnar rayuwarta za ta fara gyaruwa. Wayar Asma'u ta yi ƙara wacce ke cikin jakarta. Jikinta a sanyaye ta tashi tana tafiya a hankali ta isa inda jakarta yake. Maman Fati na binta da kallon mamaki ganin yadda take tafiya. Tana fitowa da wayar ta ga lambar da Abdullah ya kira ta ne da safe. Tana ɗagawa ya ce, "Ki zo, mamanki na neman ki Husna." Murmushi ta saki sannan ta ce, "Na idar da sallah ne, gani nan zuwa." "Okay," ya ce sannan ya yanke kiran. Tahowa ta yi tana duba wayar hannunta. Nan ta tarar da miss calls babu adadi. Na Aisha ne da na Fahad sai kuma na Ammi da na Anta Amarya. Murmushi ta yi domin tana da tabbacin Aisha ta ji labarin komai. Kallon Maman Fati ta yi bayan ta ajiye wayar akan madubin ɗakin take faɗin, "Mama, zan je ɓangaren Hajiya mu gaisa." Gida mata kai Maman Fati ta yi, ita kuma ta fara taku za ta fice. Maman Fati ta ce, "Asma'u." Juyawa ta yi tana faɗin, "Na'am mama." Maman Fati ta haɗe rai tana faɗin, "Zo nan." Babu musu ta nufe ta. Lokaci ɗaya tana tsarguwa da irin kallon da maman nata ke binta da shi. Kusa da ita ta durƙusa a hankali tana cije baki. Cikin manyantaka Maman Fati ta ce, "Me ya same ki kike tafiya haka?" Gaban Ma'u ne ya faɗi, ta sadda kai tana wasa da gefen hijabinta. Sake kallon ta Maman Fati ta ce, "Magana nake miki. Na ce menene ya same ki kike tafiya ba daidai ba?" Cikin yin ina Asma'u ke faɗin, "Babu komai mama." Tsira mata ido Maman Fati ta yi duk da ta san halin ‘yarta. Amma kasancewar ta uwa a gare ta dole ta lura da komai nata. Cikin dauriya ta ce, "Abdullah ya yi miki wani abu ne?" Kunya ta kama Asma'u ta sadda kai sannan ta gyaɗa kanta. Dan murmushi Maman Fati ta saki ta ce, "Baki shiga ruwan zafi ba ne?" Kanta na ƙasa ta ce, "Na shiga." Rausar da kai ta yi tana faɗin, "Okay shikenan, tashi ki je ki dawo, ina jiran ki." Da to Ma'u ta amsa sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Maman Fati na binta da kallon sha'awa. Tana zuwa Hajiya ta tashi ta rungume ta cike da farin ciki. Falo Hajiya ta ja hannunta suka fito. Ganin Abdallah na sallah a ɗakin Hajiyar. Haka Hajiya ta tasa ta tana godiya da nasihu tare da roƙon alfarma ta dage wajen ganin Abdallah ya daina wasa da ibadarsa. Suna nan zaune ya fito ya nufi ɓangaren malam. Sun kusa kaiwa awa ɗaya suna hira da Hajiya, sannan ta yi mata sallama ta tafi ɓangaren mamanta bayan ta sanar da Hajiya za ta dawo. Tana zuwa already Maman Fati ta riga ta haɗa mata ruwa mai zafi. Tana shigowa ta ce maza ta shiga toilet ta sake gasa kanta. Kunya na cin Asma'u ta miƙe ta shiga ban ɗaki kuma ta ji daɗin ruwan sosai. Tare tana gasa jikinta sannan ta fito. Ko da ta fito Mama Fati ba ta ɗakin. Rigar jikinta ta mayar tunda duka kayan nata na mota. Yunwa ta ji tana ji sai kawai ta haɗa ti ta sha. Ta kwanta bata koma ɓangaren Hajiya ba. Ganin dare yayi. Maman Fati kuma tana ɓangaren malam. Cikin sifa da Mahmud ta shige bayan ta yi addu'ar bacci ta shafa musu. Wadda ta kashe sai gobe za ta kira Aisha su yi magana. Bata ƙara saka Abdullah idanunta ba sai da safe da ta je gaida malam. Ido kawai ya sakar mata yana kallonta. Ita kuma sai ta ji kunya. Da ƙyar ta gaishe shi ya amsa yana ƙara sakar mata ido ƙasa-ƙasa. Wanka kaɗai suka yi bayan sun karya. Su malam suka tara su suka yi musu nasiha sosai. Sannan suka umarci Mamman da ya kai su zuwa gidansu. Bayan malam ya bawa Abdullah key ɗin gidan. Sanin bai zo da kaya ba sai ya ɗebi kayansa da ke nan aka saka a mota bayan an kwashe duka kayan Asma'u daga motar Abdullah zuwa na Mamman. Kafin su tafi sai da Abdullah ya sallami Emeka ya koma Port Harcourt bayan ya kuma gargaɗe shi kada ya kuskura ya sanar da Wasila inda yake. Akwai amana sosai tsakaninsu. Nan ya tabbatar masa da cewa insha Allah babu wanda zai faɗawa. Babu rakiyar kowa Asma'u ta isa mahallinta. Ta yi mamakin irin dukiyar da aka narka mata.
Bayan kuma Abba ya bata sadakinta a hannunta, ya ce mata haƙƙinta ne. Da ta faɗa wa mamanta sai ta ce ta je ta saka sa a banki. Ita da Abdullah suka shigar da duka akwatunan ta ciki. Shi ya taimaka mata suka share inda yake da ƙura, tunda ya ga ba ta jin daɗin jikinta. Suna gamawa suka yi wanka. Abdullah kwanciya ya yi saboda ya gaji, ita kuma ta fito falo da wayarta a hannu tana sanye cikin riga da skirt na atamfa. Ammi ta kira suka gaisa, inda take sanar da ita cewa tana gidanta. Addu'a Ammi ta yi ta kwararawa Ma'u, sannan suka yanke kiran. Anta Amarya ta kira suka yi magana, sai kuma ta kira Abba, shi ma suka gaisa. Cikin kunya ta ce ga ta a ɗakinta, albarka ya ta saka mata. Aisha ce ta ƙarshe wacce tana ɗaga kiran ta fara sakin guda tana shaƙiyanci. Dariya Ma'u ke yi tana ƙara jin ƙaunar Aisha. Aisha ji ta yi kamar ta yi kukan daɗi lokacin da Asma'u ke sanar da ita ga ta yau zaune a ɗakinta na aure. Ihu Aisha ta saki sannan ta ce don Allah ta hau WhatsApp za su yi video call. Asma'u na dariya ta ce Aisha to babu damuwa. Nan da nan ko sai ga kiran Aisha ta ɗaga suna kallon juna. Ihu Aisha ta saki tana hawayen daɗi ganin Asma'u zaune a cikin falonta. Tana hawaye take faɗin komai na da iyakarsa rabin raina. Wallahi ban san irin murnar da zan yi ba. Ina taya ki murnar shiga sabuwar rayuwa. Ta faɗa tana share ƙwalla. Ita ma Asma'u sharar ƙwalla take tana faɗin wallahi rabin raina ni ma na kasa yarda. Ashe zan ga wannan rana? Dare Aisha ta sake yi sannan ta ce, ke waye na handsome guy ɗin naki ne? Kin san fa na gan shi a wurin Fahad. Tun daga nan na san cewa rabin raina ta yi nisa baki da tsara tawan. Asma'u ta ce yana ciki ya kwanta ne. Dariya Asma'u ta ce ah lallai dole ya ramuwa. Na san kawartawa ba dama ne. Zaginta Asma'u ta yi suka ci gaba da wayar su tana bata labarin abin da Hajiya Iya da Umma suka dinga cewa lokacin da Abdullah ya so ɗaukanta, amma bata sanar da ita zuwan su hotel ba. Ko ba komai wannan sirrin su ne ita da Abdullah. Sun ɗauki tsawon lokaci suna magana sannan suka yanke kiran. Ita ma Ma'un barci ne a idonta sosai. A nan kan kujera ta kwanta, nan da nan kuwa barci mai daɗi ya awon gaba da ita. Mai sauraro, yau fa buri ya cika domin kuwa ga Abdullah ga Asma'u a cikin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji. Ko ya labarin Wasila yake a can Paris kuwa? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.